Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Mayya ce, kashi na 15. Bismillahir Rahmanir Rahim. Haka dai suka ci gaba da azababben faɗa cike da tashin hankali. Umaru ganin wankin hula zai kai shi dare ya sa ya ƙara ƙaimi tare tattaro dauriya da zafin namansa ya canza salon faɗansa. Nan da nan ya rikita hankalin iya gwamma, ya samu ya yanke ta a cinyar dama. Ihu da kururuwan gwamma kawai kake ji, ta faɗi ƙasa cikin matuƙar zafi da ciwo. Umaru ya yi hanzari ya sauri ya sa igiya ya ɗaure gwamma, ya ɗauke ta ya aza ta saman kafaɗunsa ya nufi hanyar zuwa cikin gari fadan mai gari Garba. Alhaji Suleiman da Mama Sa'ima sun ce gaisuwar rasuwar Fadila cike da jimamin mutuwar da sanyin jiki. A nan ne suka ƙara jajanta wa juna. Hakika Mama Nafisa ta yi matuƙar basu tausayi sosai, saboda duk ta fita cikin hayyacinta. Kallo ɗaya za ka yi mata kasan tana cikin raɗaɗin zafin mutuwar Fadila. A nan ne Alhaji Suleiman yake sanar da Baba Nura akwai Malam Usama da zai zo gidansa yi wa Fatima magani. Baba Nura ya nuna babu matsala, ya umarci Fadil da ya ɗauki Fatima ya sanya ta a cikin motar Alhaji Suleiman. Fadil ya ɗauki Fatima ya sanya ta a cikin motar baban Maryam, shi ma ya zauna a bayan motar rungume da Fatima. Alhaji Suleiman ya ja mota suka wuce da zuwa gida. Ya faka motar a ƙofar gidansa sannan suka fito suka nufi cikin gidan baki ɗayansu. Fadil ya ɗauko Fatima daga cikin motar suka nufi cikin gidan. Suna shiga suka iske Malam Usama zaune. Alhaji Suleiman ya yi murmushi tare da bayyanar da farin cikinsa da fara'arsa akan fuskarsa. Ya je wurin Malam Usama ya yi musabaha suka yi sallama da junansu. Mama Sa'ima ta shige cikin ɗakin ta bar su. Malam Usama ya aje casbaharsa da Alkur'ani a gefe, ya kalli Alhaji Suleiman ya ce, "A kawo min ruwa mai tsafta yanzun nan." Alhaji Suleiman ya ce, "To, to Malam." Fadil, je ka kira Maman Maryam sannan ka ce ta zo da ruwa mai kyau. Fadil ya ce, "To baba," tare da miƙewa tsaye ya nufi hanyar zuwa ɗakin Mama Sa'ima. Babu jimawa sosai sai ga Mama Sa'ima ta fito tare da Fadil ɗauke da jug ɗin ruwa a hannunta. Suna isowa ta ajiye ruwan a gaban Malam Usama ta koma gefe ta zauna. Malam Usama ya ɗauki ruwan ya fara karatun Alkur'ani da addu'o'i na tsari da sihiri. Ya jima sosai na yin addu'ar sannan daga baya ya tsaya, ya ɗauko magani ya juye a cikin ruwan. Sannan sai ya kama jijjigawa da sauri da sauri. Yana gama jijjiga ruwan maganin ya watsa wasu Maryam da Fatima a jikinsu. Ai kuwa ba tare da ɓata lokaci ba suka wani irin gigitaccen ƙara da ƙuwa mai ƙarfi. Suka kama zabure-zabure da shure-shuren zafin maganin. Malam Usama ya ci gaba da yi musu karatun Alkur'ani da addu'o'i kala-kala. Ƙuwa da kururuwan su Maryam kawai ke tashi a cikin falon. Su Mama Sa'ima jikinsu sai rawan tsoro yake yi. Hatta Fadil shi ma cike yake da matuƙar tsoro ga fargaba. Ya daɗe sosai yana yi musu karatun sannan daga baya kowaccensu ta yi atishawa da ƙarfi sau uku. Nan da nan bacci ya ɗauke su ba tare da ɓata lokaci ba. Malam Usama ya yi murmushi sannan ya ce, "Alhamdulillah, yara sun samu lafiya Alhaji Suleiman. Dama mai ya ce ta kama su, sannan ta haɗa su da miyagun aljanu domin kada su yi saurin samun waraka. Yanzu dai godiya ta tabbata ga Allah, Ubangijin talikai, wanda ya bani ikon ƙona aljanu. Da yardan Allah shi kenan, daga sun tashi daga wannan baccin sun warke kenan har abada. Zan ba su wani turare da magani da za su ci gaba da shafawa, garin maganin kuma wanka za su yi da shi." Ya sa hannu cikin leda ya ɗauko turaren kwalba biyu, garin maganin leda biyu, kowace ɗaiɗaya ya bata. Tsananin farin ciki da murna da suka bayyana a fuskokinsu ƙarara mara misaltuwa. Mama Sa'ima da hawayen daɗi ke ci gaba da kwaranya a idanunta. Fadil ma sai ƙwallon murna yake fitarwa. Mubarak da ya shigo yanzu cikin falon, amma ya ji abin da malam ya faɗa da bakinsa. Bakinsa ya ƙi rufuwa akan murna da farin cikin da yake ciki. Ya samu wuri kusa da Fadil ya zauna, fuskarsa ɗauke da farin ciki sosai. Alhaji Suleiman akan farin cikin da ke ɗauke akan fuskarsa, har rungumar Malam Usama yayi, yana ta zuba masa godiya tare da kwararo masa addu'o'i na a gama lafiya. Can ya buɗi baki ya ce, "Hakika godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin sammai da ƙasai, wanda yake sanya ciwo lokaci guda a lokacin da ya so. Sannan ya warkar da bawa a duk lokacin da ya ga dama. Malam Usama, mun gode sosai. Allah Ubangiji ya saka maka da mafificin alkhairi. Allah ya saka gama da duniya lafiya." Gaba ɗayansu ‘yan falon suka ce amin amin, fiskokinsu ɗauke da farin ciki sosai. Daga gani babu tambaya, kasan suna cikin farin ciki. Wannan ai ba wani abu ne Alhaji, ai an zama ɗaya. Allah Ubangiji zai tsare gaba. Ni zan wuce zuwa gida. Ya ajiye ledan maganin ya tashi tsaye ya nufi hanyar fita daga cikin falon. Alhaji Suleiman ne ya bi sa a baya domin ya yi masa rakiya. Bayan sun je ne Alhaji Suleiman ya bashi kuɗi masu yawa wanda shi kansa bai san nawa bane. Da kyar Malam Usama ya amsa, sannan suka yi sallama da juna ya shige cikin motarsa. Alhaji Suleiman shi ko ya jiyo zuwa cikin gidansa, fuskarsa ɗauke da farin ciki da annashuwa marar misaltuwa. Umaru ɗan Sale mafarauci ɗauke da iya gwamma a kafaɗarsa, ya kawo ta ya ajiye ta a saman ƙasa, a kargar mai gari Garba cikin halin sumewa.
Jini sai zuba yake daga cinyarta. Ya ajiye ta a saman ƙasa, ya shiga cikin gidan mai gari. Ya jima sosai suka fito tare da mai gari da dogaransa. Nan da nan mai gari ya sa aka yi sanarwa cikin gari, kowa da kowa ya taru. Maza da mata, yara da manya da tsoffi. Bayan mutane gaba ɗaya sun gama taruwa, wani dogari ya ci ko bokitaye da ruwa, ya juya a jikin iya Gwamma Mayya. Ba tare da ɓata lokaci ba, ta farfaɗo daga suman da ta yi, jikinta duk ɗaure da igiya. Kallon mutane kawai take yi ɗaya bayan ɗaya. Mai gari ne ya yi gyaran murya sannan ya ce, "Muna godiya ga Allah da ya ba wa Umar nasarar kama wannan ƙasur gurman mayya, wacce ta addabi rayuwar mutanen garin nan shekara da shekaru. Ta daɗe tana cin naman mutane, tana zaluntar mutane da dama, ta kashe mana iyaye, mata da ‘yan uwa, yara da abokan arziki. Dama duk abin da kake wata rana sai dubunka ya cika, komai ya yi farko, ƙarshensa yana nan zuwa. Mai haƙuri mawadaci ne, saboda haka gashi yanzu Allah ya tona asirin Gwamma, an kama ta. Dama na gaya muku, duk wanda aka kama yana yin maita, hukuncinsa kisa ne. Domin kuwa na san kuma kun sani hukuncin kisan shine abin da ya fi kamace sa. Saboda haka yanzu nan za a yanke wa Gwamma hukunci daidai da abin da ta aikata. Ina dogari Tukur ne yake?" Tukur ya matso da sauri kusa ga mai gari, ya durƙusa ya ce, "Gani nan ranka shi daɗe." "Ka je cikin gida ka ɗauko fetur da tayar mota yanzu nan ka kawo min," in ji mai gari Garba. Tukur ya ce, "An gama ranka shi daɗe." Ya miƙe zumbur da saurinsa ya shige cikin gidan mai gari Garba. Mai gari ne ya bada umarnin da ɗauki iya Gwamma, a matsa da ita kusa ga ice a ɗaure ta. Nan da nan aka cika umarnin mai gari tare da ɗaure ta tamau a jikin ice. Iya Gwamma sai kuwa da ƙururuwa take tana cewa, "Ku sake ni, ku sake ni, wallahi idan na ƙwace kaina duk sai na kashe ku. Sai na kashe ku, na yi alƙawalin ba zan bar kowa daga cikin ku ya rayu ya ji daɗi ba. Garba tsohon munafiki, da kai zan fara, kai da shegen yaron nan Umaru." Haka dai suka ɗauke ta suka ɗaura ta akan icen. Ba da jimawa ba sai ga Tukur ya fito da tayar mota da fetur. Yana kawowa, Umaru ya amshi tayan da fetur, ya sanya wa Gwamma tayan a wuyanta, sannan ya dube ta yana murmushin mugunta ya ce, "Dama na gaya miki, duk daren daɗewa sai na kama ki da hannuna. Shi yasa ake son mutum ya kasance mai aikata alkhairi a koda yaushe, a kowane lokaci. Baki taɓa jin an ce gaskiyanka ya ƙare ba, sai dai a ce ƙaryarka ta ƙare. Saboda haka yanzu nan zan aika ki can inda kika saba aika mutane da dama." Gwamma ta kama kuwa da ƙarfi tana kuka tana cewa, "Wallahi baka isa ba, wallahi baka isa ba, ni ce nan zan kashe ka da hannuna, sai na kashe duka mutanen garin nan saboda dukkan ku munafukan." Bata karasa maganar ba, ya kyatta ashana tare da zuba mata fetur ɗin a jiki. Iya Gwamma ta saki wani irin gigitaccen kuwa tana cewa, "Kada ku kashe ni, wallahi duk sai na ga bayan ku, sai na kashe ku, sai na zare muku rai daga cikin gaggan jikinku. Wayyo Allah ne Gwamma, wayyo na shiga uku, na lalace." Haka dai wutan ya ci gaba da cin gangan jikinta bal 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 bal. Sosai sosai, kowa da ƙururuwa neman agaji kawai take yi, mutane sai kuwace kuwace suke yi na tsananin farin ciki da murna sosai. Kowannen suka kalli fuskarsa, farin ciki da murna ne bayyane a fuskokinsu saboda ganin ƙarshen iya Gwamma. Hassan na hango a wani wuri zaune. Yana zaune wuri ɗaya yayi takumi, hawayen bakin ciki da kuncin rayuwa sai sharara yake daga fuskarsa. Jijiyoyin kansa sun tashi ruɗu-ruɗu, idanunsa sun yi jawo kamar barkono. Baba Labbu ma ƙwallon takaici da bakin ciki ne kawai suke zuba daga idanunsa. Tausayin iya Gwamma da takaici mamaye zuciyarsa, ga wani abu ya tokare masa ƙirjinsa. Suhaila tana ganin irin kisan gillan wulakancin da aka yi wa mahaifiyarta, ta fasa gigitacciyar ƙara razananniyar kuwa mai ƙarfi, wani irin kukan bakin ciki da kuncin rayuwa take yi, da ƙarfi nan da nan ta kama fisge-fisge kamar mahaukaciya sabon kamu. ‘Yan uwanta mata suka zo suka riƙe ta, can numfashinta ya ɗauke, ta faɗi ƙasa dim ta sume. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai shine abin da mutanen wurin suke ta faɗa. Mata ‘yan uwanta suka ɗauke ta suka yi gidan mijinta da ita. Tokar gawan tana gama ƙonewa, wata irin mahaukaciyar guguwa razananniyar tsawa suka bayyana a lokaci ɗaya. Mutane da suke ta kuwace-kuwace da yin farin ciki da murna akan mutuwar Gwamma Mayya, guguwar ta fara ɗiban mutane tana yassuwa a ƙasa, rikicam rikicam da mijinjinawa da su. Mutane suna ganin irin abun da yake faruwa. Kowa ya ce kafa mai na ci ban baka ba, suka ranci na kare suka kama gudu dem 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 kawai ke tashi na ƙaran gudunsu. Guguwar ta daina bin mutane ta tashi sama ta lulluƙa a cikin sararin samaniya ta nufi hanyar zuwa gidan Boka Laƙoro da saurinta. Boka Laƙoro yana zaune kwatsam tokar gawar iya Gwamma ta zo ta shige cikin jikinsa. Da sauri Boka ya buga wata irin gigitacciyar ƙara da mahaukaciyar uwa yana cewa,
Ni Boka Laƙoro na shiga uku na lalace. Ban yi ma kaina adalci ba saboda a rayuwata ban taɓa aikata alkhairi ba. Gashi tokar shegiyar nan Gwamma Mayya ta zo za ta kashe ni domin Umaru ya ƙone ta da ranta. Wayyo Allah, wayyo Allah na, tuba nake yi, Ki yi mini rai, ba zan sake aikata mummunan ɗabi'a na kashe mutane ba. Yau ni Boka Laƙoro na ga ta kaina, yau na yi mugun gan.
Bai ƙarasa maganar ba, jini da mugun tari ne ya sarƙaƙe sa, ya faɗi kwanci ƙasa. Yana shure-shuren mutuwa da kakarin fitar rai. Sai da jini gunduwa-gunduwa ya zuba sosai daga cikin bakinsa, sannan ya faɗi ƙasa dem ya mutu. Ai kuwa nan da nan ba tare da ɓata lokaci ba, gawarsa ta kama da wuta bal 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 tana ci. Sai da wutar ta ƙone sa kurmus ya zama toka. A cikin tokar ne kana hango macizai da kunamai suna yawo a wurin. Wurin ya game da wani irin mahaukacin wari da ɗoyin masifa da bala'i. Wa iyazu billahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ubangiji ya raba mu da aikata shirka ya kuma sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Bayan wani lokaci ne su Maryam da Fatima sun warke garau kamar ba su taɓa yin wani ciwo ba. Suka ci gaba da zuwa makaranta suka rage yawon banza. Da suka ji Fadila ta mutu ta bar su, suka kama yin kuka babu mai kama wani. A ranar sun yi kuka fiye da tunanin mai tunani. Idanunsu ya yi jawur saboda bakin cikin rabuwa da Fadila. Iyayensu ne suke lallashin su tare da musu kalamai masu daɗi har suka dangana suka bar wa Allah komai. Mama Nafisa da Baba Nazifi, Fadila sun haƙura sun dangana da rashin Fadila saboda sun san Allah da ya ba su ita ya fi su santa, ya amshi ran abinsa. Saboda haka ne suka ci gaba da binta da addu'o'i da yawan karatun Alkur'ani domin ta samu rahamar Ubangiji. Bayan mutuwan iya gwamma, mutane suka ci gaba da gudanar da rayuwarsu cike da matuƙar farin ciki da kwanciyar hankali. Komai za su yi cikin nutsuwa suke yin sa saboda sun san an riga an kashe gwamma maiya wanda ta addabi rayuwar mutane da aljanu. Sai godiya da addu'a suke wa Umaru dan Sale mafarauci akan irin ƙoƙarin da ya yi wurin kama ta da hannunsa da kuma nuna jarumta. Garin ya dawo daidai, farin ciki, annashuwa, jin daɗi, walwala, nishaɗi da dai sauransu. Duk sun dawo lokaci ɗaya a cikin garin Gumi. Alhamdulillah, sai marubuciyan ta ƙara da cewa, duka nan ne na kawo ƙarshen wannan littafi nawa mai suna Maiya ce, da fatan mutane za su ɗauki darasi da ke ciki su watsar da abin da na yi kuskure. Sannan alal haƙiƙa, maganar mayu gaskiya ce, ba wai ƙage ne na yi ba, naman mutane suke ci da na aljanu babu ƙarya. Ina roƙon Allah Ubangiji ya yafe mini kurakuran da na yi a cikin wannan littafi, abin da na yi daidai, Allah Ubangiji ya bani sakamako mai kyau. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya bani ikon gama wannan littafin cikin lafiya ina mai numfashi da cikakkiyar lafiya. Sannan ina godiya ga dukkan masoyana masu bibiyar labarina da masu ƙaunar Nobel nawa. Ni Mugirat ina muku fatan alkhairi a rayuwa masoyana. Sai kun ji ni a sabon Nobel ɗina mai suna Soyayyar Gaskiya nan ba da daɗewa ba insha Allah. To masu sauraro, alhamdulillahi ni ma anan zan dakata. Ina mai miƙa dubun godiya zuwa ga wannan marubuciya jajirtacciya Mugirat Musa, wacce ta dage ta kawo mana wannan labari mai cike da ban al'ajabi, ban tsoro da dai sauransu. Na san dai masu sauraro da dama akwai ɓangarori da dama da in suka ji za su ji cewa sun ji tsoro tun ma daga hoton. Na san da dama su ce to fa wannan hoto haka. To amma na san a hankali da kuka bi labarin a yanda labarin ya zo za ku ga cewa a lalle a yanda take rikida ita da yarinyar nan nata hoton in ya fi haka ma ba laifi ba ne. Ina roƙon Allah ya ƙara wannan marubuciya hikima, basira da kuma zaƙin hannu na ƙara rubuto mana da kuma ci gaba da rubuto mana labarai masu daɗi fiye da wannan. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah kuma ya ƙara ɗaukaka da basira. Ina mai ƙara miƙa godiya na ga masoya wannan tasha tamu ta Ash Multimedia gaba ɗaya, wayanda muke tare da su tun a littafi na na farko mai suna Ƙuruciyar Minal Face kafin in faro shi daga farko daga baya har zuwa su Dukkan Namiji, Matar Kamal da dai sauran littattafai da na yi a baya. Ana nan ana tare da su har da kuma sabbin waɗanda suka yi subscribing na wannan channel ɗin. Muna godiya matuƙa da kasancewar ku da mu. Da ba dan yadda kuke nuna goyon bayan ku na bibiyan karatun nawa ba, wataƙila da zuwa yanzu da na daina shi, amma yadda kuke bibiya kuna commenting, kuna liking, kuna mun sharing zuwa groups groups ɗinku na WhatsApp da Facebook, shi ke ƙara ƙarfafa min gwiwa nake ganin kai rana ɗaya ma ba zan tsallake ta ba, bari kawai a ci gaba da tafiya kullum kullum ana kawo muku labaran. Ina godiya matuƙa, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya bar zumunci. Sannan ga tambaya, shin kun yadda da akwai maita? Domin kuwa akwai waɗanda suke cewa kwata-kwata babu ma maitar. Wasu kuma suna cewa akwai maita ɗin. Shin kai mai sauraro ka yadda akwai maita? Ka taɓa jin tarihin maita? Ko akwai wani abu da ka ji game da shi maita ɗin haka makamancin wannan? Ku ba mu labarin wani abu da kuka taɓa ji dangane da shi maita ɗin. To koma dai ta kasance, mu dai fatan mu a kowane lokaci shine Allah ya kare mu daga mugun ji da mugun gani, Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Allah ya tsare mana imanin mu, ya sa mu fi ƙarfin zuciyar mu akan komai, Allah kuma ya ba mu hanyar neman halal. Mu nemi halal mu kashe ta halattacciyar hanya.
Hakanan, kada ku manta, za ku iya rubuta ra'ayoyinku a ƙarƙashin wannan bidiyo ɗin saboda ya zamto a next bidiyo da za mu ɗaura za mu karanta ra'ayoyin ku masu sauraron mu. Kada ku manta wajen rubuto ra'ayoyin ka rubuta sunanka, sunan garin da kake ko ƙasar da kake, saboda karatun ya zo mana da sauƙi, saboda akwai waɗanda sunayen nasu yakan zama sunan bai fito gaba ɗaya ba, wasu yana zuwa alphabets ne aka haɗa wanda ba za ka iya makaranta ka ce ga ma'anar shi ba. So ku yi ƙoƙari ku rubuta mana sunayenku. Waɗanda sunayensu ya kasance da Arabi ko in ce ta harshen Larabci sunayensu, kuma za ku iya sake rubuta sunayenku a Hausance yanda ba za a yi kuskure wajen karanta sunayen nan naku ba. Sannan sai ku rubuta mana ra'ayinku game da wannan littafi. Me kuka ƙaru da shi? Mecece ra'ayinku akan wannan littafi? Wani saƙo kuke da shi gurin wannan marubuciya ɗin? Menene fatan alkhairin ku gare ta ita wannan marubuciya ɗin? Insha Allahu bayan kun gama faɗar ra'ayoyinku a washe gari kuma zan karanto ra'ayoyin naku gaba ɗaya kowanne. Sannan waɗanda ba ku taɓa rubuto ra'ayoyinku ba kuma ƙofa a buɗe take, za ku iya bayyana kanku sai ku rubuto ra'ayin naku a haɗa tare da shi sai a karanta. Kada ku manta ku yi liking, ku yi subscribing, sannan ku taya mu sharing a groups groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Sai mun haɗu a sabon labarinmu mai suna Soyayyar Gaskiya wanda zai fara zuwa muku shi ma a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ina muku fatan alkhairi gaba ɗaya da fatan Allah ya cika mana burukanmu na alkhairi, ya sa kuma fi ƙarfin zuciyarmu, ya sa mu gama da wannan duniya lafiya. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.